Akwai koyar da sana'a da na yi wanda akalla mutane 150 sun amfana, wanda Ni'ima Skill and Craft Foundation suka zo har cikin garin Buda kai tsawon fiye da wata suka koyar da wa'annan al'umma, kuma sun amfana da shi, abin da ya shafi man shafa, kalma da makamantansu. Sunana Honorable Abdulmumini, kansila mai wakiltar Buda a karamar hukumar Kajuru, kuma minority leader na karamar hukumar Kajuru.
Gashi yanzu kwana kaɗan ya rage a gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli, kuma wannan wa'adi za a iya cewa naka ya kawo ƙarshe. Ka gaya mana wani irin nasarori kawo yanzu za a iya cewa al'ummar mazaɓar Buda za su lalle sun shaida daga gare ka.
To alhamdulillah, kamar yadda kai wannan tambaya, bisa ga abubuwa da ya kasance yanzu shekara 3 gashin da ya zama saura 'yan kwanaki ne rage. So a cikin wannan 'yan kwanaki akwai nasarori kuma ce shekaru da na yi wanda na yi su bisa bakin iyawana, amma na so da a ce na yi shi ya fi haka. Amma godiyan Allah dai al'umma za su iya ta shaida na ɗan yi wani abu a taƙaice. Na farko shine kamar haka, akwai koyar da sana'a da na yi wanda akalla mutane 150 sun amfana, wanda Ni'ima Skill and Craft Foundation suka zo har cikin garin Buda kai tsawon fiye da wata suka koyar da wa'annan al'umma, kuma sun amfana da shi, abin da ya shafi man shafa, kalma da makamantansu. Sannan na biyu akwai masu haihuwa wanda idan mace ta haihu na sai turmin, nukan sai turmin zani in bata, wanda akalla sun kai mutum 150 wanda sun amfana, wanda na son ci gaba amma sakamakon yanayi na tsaya, sai in Allah ya kawo hanya kuma a ci gaba. Abu na uku shine matasa, na siya musu abin da ya shafi harka na ƙwallon kafa, na siya musu ƙwallo guda 10 wanda yake da yake ƙwallon suna cikin tsada a yanzu haka. Sannan na biye akwai gasan wasa da na sa dangane da batun matasa, wanda kuma mun yi head aside, wanda Allah ya sa kuma an yi an gama shi lafiya, kuma ina farin ciki da haka. Sannan sai akwai sayan fili da na yi na makabarta, wanda wannan fili za a ɗan samu shekaru kafin a siye su, wanda na ɓullo man daidai a lokacin fili ya ƙare, ana fama yadda za a haɗa kuɗi ga kuma yanayin season da aka shiga na rashin kuɗi. Na bincika aka kuma ce ga inda ga masu wurin, kuma na je suka siyar min da shi cikin rahusa, amma kuma alhamdulillah wuri kam gaskiya za a ɗan samu shekaru kafin a sa tunanin sayan wani wuri. Akwai sayan fili domin masallaci, sakamakon wani wuri ya akwai gidaje, to a wurin masallacin ya ɗaya nisa tsakanin shi da tsakanin mutane da kuma wurin, to shine na sayi wuri kuma masallaci wanda muna da za a gina masallaci a wurin. Sannan na bakwai shine akwai kujerun makaranta wanda a karamar hukuma ta ba da, kuma kowace wa an ce SMC su zo su kwashe, to ba su iya sun kwashe ba. Haka nan cire 20,000 aka zo aka kwaso wannan kujeru, wanda kuma gashi na ana amfani da shi, kuma suna mun godiya a kullum. Sannan akwai na takwas ne ajal, wanda su ne shashin ɓangaren da ya shafi makarantu wanda ake na secondary, wanda na mata. To Allah da ikon sa an bayar a garinmu a Buda Ward, amma kuma sakamakon yanayin rashin tsaro bisa gani aka furta musu aikin nan bai zo ya yi ba. Mun yi to wannan zirga-zirga kawai da komowa duka a wurina ka samu wannan kuɗi, har mun kashe maƙudan kuɗi wanda ba mu zo mu iya mun samu nasara a kai ba. Ina alfahari da haka. Sannan sai na tara hanyar NEPA wanda muke da ita ta Buda, wanda sakamakon tare sun ci da kuma iska da sauransu ya kakkarya kai wanda suke, to kuma gaskiya wanda na kashe dan maƙudan kuɗi babu laifi, kuma Allah ya sa na yi nasara a nan gurin. Sannan akwai asibiti wanda ita ma ruwa ya da iska ya lalata wannan wuri, wanda shi ma Allah ya sa shi ma na ba da gudunmawa na wurin, kuma gashi yanzu wuri ya zo na daren dam. Na 11 ya duk da na siya da sallah da kuma a Christmas da kuma wannan kaya, gaskiya akalla mutane 170 sun amfana a lokacina. So ina alfahari daga kuma a wannan yanayin ba APC ba PDP, kowanne sun amfana da wannan yadudduka din. Sannan akwai abubuwa da yawa wanda ba zan iya Musa faɗan su ba saboda wanda ya shafi lada ne sosai, duk da dai su, amma kuma wannan dai ba zai faɗan su ba saboda abu ne wanda yake ina buƙatar lada da yawa. Na akwai batun transformer daga Asliko a ƙaramin a yankin nawa na Buda Ward, wanda sun daɗe shekara da shekaru suna neman transformer, Allah bai sa sun samu ba, sai ga shi kuma yanzu na musu transformer. Sannan akwai borehole wanda yake sun lalace, karamar hukuma ta ba da a yi gyara, to kuma wannan gyaran an ce ba za a yi shiga Buda ba sakamakon yanayin halin take ciki. Hakan na cire kuɗi na ba da akalla a borehole guda bakwai cikin mazaɓa 11 na gyara, to kuma har yanzu suna nan ana amfana da su. To ina da fahari da wannan abu. Sannan na ƙarshe shine abin da ya shafi harka na tsaro, wanda kuma A lokacin da na shiga, gaskiya Bura tana cikin wani maiwacin hali, amma Allah da ikonsa, bisa ga jarinta da kuma kaiwa da komawa da nake yi, Allah ya sa wannan al'amari kam yanzu sai dai labari. Su ina mai babban farin ciki game da wannan al'amari, kuma muna godiya ga shi marigayi Ekene, wanda akwai hannun shi akan wannan ƙoƙari da yayi, da kuma sanin tsakaninmu da shi ya sa gaskiya mun samu ƙarin sojoji, wanda kuma da ikon Allah haka ya taimaka wuri kam ya zauna tsaf tsaf cikin lumana, muna kuma jin daɗi, mun kuma yi noma bana, alhamdulillah.